Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 40. Kai tsaye wajen baban suka nufa, sai sharan barci yake saman gadon amarya mai laushi. Ya buɗe bakin nan kamar ka tsula masa fitsari a ciki. Sai mun shari yake. Yusuf ne ya fara taɓa su yana ƙoƙarin tashin su daga barci. Shi kam Sadiq saboda tausayi ya kasa, kawar da kansa ma gefe guda yayi yana hawaye. Shi ko Sha'aban daman bai shigo ɗakin ba, ya tsaya a falo don kar baban Sadiq ya gansu su uku ya fara zargin ko dai su ne ba aljanu ba. A firgice baban Sadiq da amarya suka tashi suna salati, dan a tunaninsu ma ɓarayi ne. Sabon torchlight da Jahan ta bawa Sadiq kuɗi suka sau, shi suka danna wa babansu da amarya a fuska. Ga torchlight ɗin da bala'in haske saboda sabo ne. Sadiq ya kasa magana, Yusuf ne ya shaƙe murya kamar aljanin gaske ya fara magana. Kai dattijo, wajen ka muka zo. Nan fa baban Sadiq ya fara salati yana kiran sunan Allah. Ita ma amarya sai salati take tana zazzara ido. Dan tsoro kamar za ta saki fitsari a wando. Har wani zufan wahala take fitarwa. Sadiq ji yake kamar zai yi musu kuka. Shi kam Yusuf dama oga ne a zafin rai da rashin kunya, da haka ko a jikinsa. Ya fara jero wa babansa kashedi kala-kala. Sai amsa masa babansa yake cike da girmamawa, jikinsu sai kyarma yake. Daga ƙarshe Yusuf ya rufe da cewa su aljanun Jihan ne, wallahi idan ba su fita harkan Jihan ba sai sun dawo sun kashe su. Daman Jihan ne ta ce su ce haka idan sun zo tafiya. Ai kuwa dai baba da amarya suka rinka ba su haƙuri. Yusuf ya ce musu su kwanta su rufe ido, kar su kuskura su motsa sai da safe za su tashi. Idan ba haka ba za su shanye musu jini ko kuma su shanye musu ƙafafu su daina tafiya. Duk wannan zancen da Yusuf ke yi, Jahan ta bashi kalaman ta ɗaura su akan hanya. Babu musu baban Sadiq da amarya suka yi abin da Yusuf ya ce. Gashi Sadiq ya dalle musu fuska da hasken torchlight, ba sa iya ganin komai. Sadiq ne ya tsaya yana haske musu ido har sai da Yusuf suka haye saman silin suka sauka ta waje, sannan shi ma ya kashe hasken torchlight ɗin ya lallaba a cikin duhun ya je ya haye suka sauka ta baya. Bayan sun sauka ne suka maida silin ɗin suka ɗan cogana shi suka wuce ɗakin su, ƙirjinsu sai dukan uku uku yake suna addu'a Allah ya sa kar babansu ya gane su ne ba aljanu ba. Ita kuwa Jahan ta ɗora su akan hanya tana can tana sharara barcinta cikin kwanciyar hankali, don yanzu ta sami peace of mind tunda za a yi wa mom aiki. Damuwa ya ragu mata sosai, ta fara farin ciki amma ba kamar baya ba. Washe gari bayan sun fito, Jahan ta shirya tsaf cikin doguwar rigar abaya pink color za su wuce asibiti da Sadiq. Daga nan Sadiq ya kai ta ta ga restaurant ɗin da za ta yi aiki don gobe Monday za ta fara aiki a can. Amma still fake face ne a fuskarta, don tunda ta sayo fake face ɗin nan take yawo da shi ko ina ba ta taɓa cirewa. Mutanen anguwa sun yi magana har sun gaji, sai tambayar ina yarinyar nan Jihan take suke ta yi, ko dai ta koma garinsu ne, sai dai ba mai ba su amsa. A tsakar gida za su fita Sadiq da Jahan suka isko amarya. Ko sannu ba su ce mata ba, za su wuce amarya ta yi saurin cewa sannunku da fitowa. Da sauri Sadiq ya kalli Jahan, kashe mishi ido ɗaya Jahan ta yi suka wuce ba su tanka amarya ba. Sai da suka fita wajen Jahan ta ce, ƙaramar mara kunya. Da Jahan 'yar sanda mai zaman kanta kike, wallahi tsab zan gyara miki zama a gidan nan. Cike da mamaki Sadiq ya ce, Jahan da Allah shekarunki nawa? I'm close to 16 years. Ta bashi amsa, maimaitawa yayi a ransa, yarinya yar 16 years da wannan irin ƙwaƙwalwa da confidence haka, abin da mamaki wallahi. Duk wani makirci da iya shege Jahan ta san shi. Sai dai alhamdulillah tana da ilimin addini kuma duk abin da za ta yi ba ta taɓa saɓa dokan Allah, tana ƙoƙarin kiyayewa. Kai tsaye asibiti suka wuce. Mom dai tana nan jiya yau kullum sai dai a sanya mata ruwa amma bata farfaɗo ba. Zaune suka isko Gwaggo saman kujerar da mai jinya ke zama. Gaishe da Gwaggo Sadiq yayi tare da tambayar ya jikin mom. Jiki da sauƙi, Gwaggo ta bashi amsa. Wucewa yayi ya nufi waje yana wa mom addu'ar Allah ya bata lafiya, ya tashi kafaɗunta. A tare Gwaggo da Jahan suka amsa da amin. Jahan ta dubi Gwaggo ta ce, "My Gwaggo, what do you want to eat?" Shiru Gwaggo ta ɗanyi kafin ta ce, "Duk abin da ya samu." Sallama Jahan ta musu sannan ta fito ta samu Sadiq a waje ta ce su je restaurant ɗin da za ta fara aiki sai ta sayo Gwaggo abinci a can. Ba musu Sadiq ya miƙe suka tafi zuwa wajen asibitin bakin hanya su samu abin hawa. Taxi suka tara suka shiga suka tafi restaurant ɗin. Tun daga bakin gate ɗin tamfatsetsen restaurant ɗin Jahan ta fara yi wa wajen kallon sama da ƙasa. Sadiq ya fara lura da hakan sai ya ce, "Jahan, lafiya ke kallon wajen haka?" Guntun tsaki ta ja kafin ta ce, "Dirty place." Ta yi magana daidai lokacin da suka ƙarasa cikin restaurant ɗin. Nan fa Jahan ta fara yi wa ma'aikatan da ke wajen kallon raini, kallon 'yan datti. Da fara Ibrahim ya tarbe su yana washe baki. Ƙara ɗora fuska sosai Jahan ta yi, wai don kar su raina ta. Shi dai Sadiq idan da sabo ya saba da halin Jahan ɗin. Jagora Ibrahim ya musu zuwa ya nunnuna musu abubuwan da ya dace Jahan ta sani. Duk inda ta wuce sai ma'aikatan wajen sun mata sannu da zuwa, amma babu wanda ta yi wa kallon mutunci ma, bare ta amsa masa gaisuwarsa. Abin da ya bata mamaki shine wasu ɗakuna da Ibrahim ya nufa da su. Ashe restaurant ɗin haɗe yake da hotel ta ciki, ita bata sani ba. Tab, lalle akwai cakwakiya.
Bata damu ba suka shiga ko ina Ibrahim ya nuna musu, sannan suka dawo wajen reception. Jahan ta sayo Gwaggo shinkafa da miyan stew aka mata take away. Za su tafi Ibrahim ya kawo mata riga da wando nasu na aiki. Kallon kayan ta a wulakance, riga ne blue da wando baki. A taƙaice ta ce, "For what?" Sai faman murmushi Ibrahim yake ya ce, "Uniform work. Shi zaki rinka sa idan zaki zo aiki." Ɗaura fuska ta yi sosai ta ce, "Kayan da zan sa na zo ma ku ne za ku zaɓa min?" Ba tare da nuna damuwa ba Ibrahim ya ce, "A'a Hajiya Jihan, haka tsarin yake. Abin da oga ya ce shi ake yi a nan." Turƙa shi, kallon sama da ƙasa ta yi wa Ibrahim kafin ta ce, "Au, saya ta kuka yi gaba ɗaya kenan." Shiru Ibrahim ya yi don ba shi da amsan tambayar nan nata. Ganin Jihan za ta jiƙa musu aiki ya sa Sadiq ya ansa kayan daga hannun Ibrahim yana faɗin, "Ba komai Malam Ibrahim, kar ka damu, za ta sanya sai gobe idan ta zo." Ya kai ƙarshen magana tare da juya ya kalli Jihan ya ce, "Jihan, mu je ko? Zan je gareji, kin ga kuma rana na yi." Ba musu ta wuce gaba ya bi bayanta. Ibrahim dai zuba musu ido yayi yana kallon Jihan kamar ya make ta ya ji dan haushi. Yar kamar ma da ita sai iya shege. A wannan karan abin hawa daban-daban suka hau, dan Sadiq zai wuce gareji, ita kuma asibiti za ta wuce. Bayan da Sadiq bai yi da Jihan ba akan ta amsa kayan uniform nata, amma ta ki. Ta kafe ta ce sam ita ba za ta ansa ba, don babu wanda ya sai zaba mata kayan da za ta sanya idan za ta fita. Haka Sadiq ya wuce da kayan garejin su, ita kuma ta wuce asibiti. Dama haka suke kullum. Idan Sadiq ya zo ya gaida Goggo sai ya wuce gareji, sai yamma idan zai koma gida sai ya zo ya ɗauke ta su koma tare. Washington DC, 12:30 a.m. Kamar kullum duniya duka sun yi barci, shi kuwa yana zaune saman table chair na dining table na ƙasa yana latsa system. Jikinsa na sanye da bathrobe fari kal kamar yanzu ya fito da ita a leda. Gata da laushi tilis kamar auduga. Kasancewar gaban rigar a buɗe, hakan ya bayyana da kyakkyawan lallausan dark black gashin mai santsi kwance a saman faffaɗar ƙirjinsa. Gwanin ban sha'awa, dan sai ƙyalli gashin yake kamar ya shafa mata baby oil. Bodyguards ɗinsa da ke tsaye already kamar kullum sun zuba masa duk wani abin da zai buƙata. A hankali James ya fito daga bedroom ɗinsa sai hamma yake alamar barci. Wucewa yayi ya nufi wardroom wajen Musharraf zai je ya yi masa alwala. Dan Musharraf yana sallar dare kullum. Shi yasa ya roƙi James dan Allah ƙarfe 1 daidai ya rinka zuwa yana tashin sa dan ya samu yayi nafila. Kasancewar James Allah ya ɗora masa ƙaunar Musharraf yasa baya wani damuwa kuma ya sanya abin a ransa. Tun 12:30 yake zuwa wajen Musharraf su zauna su yi ta hira. Sai 1 daidai yake wa Musharraf alwala kuma ya zo na yi ta kallon sa har sai ya yi nafila raka'a takwas, sannan ya rufe da shafa'i da wuturi. Sai bayan ya gama duka James ke kwantar da shi ya wuce nasa bedroom din ya je ya kwanta. Kuma haka da asuba zai dawo ya yi wa Musharraf alwalan sallar asuba. Duk sojojin da bodyguard ɗin da ke gidan ba su iya yadda ake alwala ba, shi yasa yake zuwa da kansa ya yi wa Musharraf ɗin. Kuma yana la'akari da shi ya buge Musharraf ɗin da mota, don haka alhakin kula da shi ya rataye ne a wuyarsa. Zai wuce wajen Musharraf ya hango blue light na falon ƙasa a kunne. Ko ba a faɗa masa ba ya san Romeo ne, dan shi kaɗai ne mai cin abinci da tsakar dare kamar wani aljani. Wani lokaci kuma ba abinci yake ci ba, haka kawai zai fito falon ƙasa ya zauna yana latsa system ko kuma wayarsa. Da wuya ka gansa a falon ƙasa idan ba tsakar dare ba. Hassan nufan wajen Musharraf yayi ya sako ƙasa wajen Romeo. Saman chair ɗin kusa da Romeo ya zauna yana faɗin, "Well done, Lion." Kamar dai kullum shiru Romeo ya masa kamar bai san da zamansa a wajen ba. Ɗaukan fruit ya fara ci. A hankali ya matso da kansa yana kallon cikin screen ɗin system ɗin da Romeo ke aiki a ciki. Zaro ash idonsa ya yi. Har sai da fruit ɗin da yake ci suka ƙware sa. Nan take ya fara tari da ƙarfi-ƙarfi. Bodyguard ɗin da ke tsaye har suna rige-rigen miƙa masa glass cup mai ɗauke da ruwa mai sanyi. Da sauri ya amsa ya kafa a bakinsa ya sha. Shi kuwa Romeo kamar bai san James na tari ba, aikinsa kawai yake yana cizon lallausan leɓɓansa. Sai bayan tarin James ya tsaya ne ajiyar fruit na hannunsa ya miƙe zai bar wajen. Gently in a cool voice Romeo ya ce, "Come here." Ba musu ya koma ya zauna yana faɗin. Ya ce, "Gani." Shiru Romeo ya masa kamar bai ji mai James ɗin ya ce ba. Shi ma James shiru ya zauna yana tunanin me yasa Romeo ya kira sa. After 45 minutes a hankali Romeo ya ɗan tura system ɗin gefe. Yana tura system ɗin bodyguard suka yi saurin matso masa da plate ɗin abinci gabansa. Tsallake abincin yayi ya ɗauko fruit ya fara ci a nutse kamar bai son taunawa. Hannu James ya sa suka fara ci a tare, sai satar kallon Romeo yake don ya fahimci ko akwai wani sauyi a face ɗin Romeo ɗin. "Why are you looking at me like that?" Kamar saukar aradu haka James ya ji wannan tambaya ta Romeo. Ko ta ya aka yi Romeo ya san yana kallon shi oho. Sai ta nutsuwarsa ya yi ya ce, "Because you are my blood, I like watching you like, you know." Shiru Romeo ya masa bai sake magana ba. Yau dai fruit kawai Romeo ya ci. Gently ya miƙe ya nufi hanyar haurawa sama. Mishi da ido James ya yana mamakin to akan me Romeo zai kira sa kuma bai yi masa wata magana ba. A ransa ya ce, "Layin murɗaɗɗen mutum, baka taɓa gane gabansa bare bayansa. Sai ka rasa ina ya dosa kwata-kwata. Allah ya kawo masa sauƙi. Yanzu kawai ya wani kira ni kuma ya tashi ya bar ni zaune.
Ni ya ɗaga min hankali ma. Ya kai ƙarshen maganar zucin nasa tare da miƙewa ya wuce ward room ɗin. Ido biyu ya isko Musharrif, bawan Allah ya jima da tashi babu mai masa alwala, shi yasa ya kwanta shiru kamar wani maraya. Haƙuri James ya bashi sannan ya ɗauko ruwa da niyyar yi masa alwala. "No James, just leave it. Yau bana jin daɗin jikina. Sai zuwa gobe zan yi sallar daren." Kamar James zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya ajiye ruwar ya dawo gefen Musharrif ɗin ya zauna yana faɗin, "Okay, let's chat." Murmushi Musharrif yayi, zai yi magana wayar James ta fara ƙara. Cikin sauri ya fito da wayar daga aljihun wandon barcin jikinsa. Josephine shine sunan da ya bayyana a saman screen ɗin. Guntun tsaki ya ja kafin ya ce, "Not now." Yana kai ƙarshen magana ya katse kiran tare da sanya namba a blacklist ya maida wayar aljihunsa. Cike da karambani Musharrif ya ce, "Who called at this time? 1:20 a.m.?" Ɗora fuska James ya yi kafin ya ce, "Josephine." "Who is Josephine?" Musharrif ya sake tambaya. A kula James ya ce, "Our mom." Ya bashi amsa a taƙaice. Zaro ido waje Musharrif ya yi kafin ya ce, "Gaskiya ina son sanin me mom ɗin nan naku ta muku da har kuka saka mata wannan tsana haka." Shiru James ya ɗanyi kamar mai tunani, kasancewar su Turawa ba ruwansu. Rayuwarsu duka a faranti suke yin ta. Ba su san kunya ba, bare rufa wani asiri. Sai James ya fara ba wa Musharrif labarin abin da ya haɗa su da mom nasu, abubuwan da ta musu a baya, in short da ya bashi labarin. "Daddy tell us, lokacin da muke jarirai, mom ɗinmu ta haɗu da wata friend ɗinta 'yar ƙasar India kuma musulma ce, sun zama friends sosai. Shine wancan ɗin ita ce ta cewa mom ta kai mu wajen magicians ta ba da jinin mu su mata kuɗi da shi. Lokacin dad bai da kuɗi. Mom kuma sai ta biya wancan musulman ta kai mu wajen magicians. Thank God muna da sauran kwana, dad ya je ya karɓo mu ba a riga an yanka mu ba. Shine fa mom ta ce ba za ta yi feeding ɗin mu breast ɗinta ba, kuma ba za ta zauna da dad ba dan bai da kuɗi. Ta tafi ta bar daddy, haka ya rinka shan wahalar renon mu har muka girma. That's why ba mu santa kwata-kwata. Shi yasa su dad ba sa son musulmai, wai musulmai mugaye ne. Sannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ba ma son mata a kusa da mu. Dan mata duk haka suke, ba su da gaskiya. Shi yasa na ce kada ka faɗa wa su daddy you are a Muslim. Ba za su yarda ka zauna a nan ba." Girgiza kai Musharrif yayi kafin ya ce, "Amma kana ganin gaskiya dad ya faɗa muku akan mom ta kai ku wajen magicians?" Da sauri James ya gyaɗa kai yana faɗin, Ya, ita da bakinta ta faɗa. She accepted her mistakes. Before now har ƙasa ta duka ta bawa Dad da Lion haƙuri tana kuka. Dad da Lion sun ce ba za su yafe mata ba because haka mata suke, in sun yi abu za su ce sorry, later kuma za su sake repeating the same wannan abin da suka yi. Kuma this is the reason why kawai ba su yafe mata ba. Don ko sun yafe mata za ta sake wani mistake ɗin. Kuma ai kaga muna da gaskiya. Tun muna yara ba ta son mu sai yanzu da muka girma. She saw we have plenty of money now. Shine kuma za ta dawo ta ce tana son mu. No, we can't accept her. Jinjina kai Musharrif yayi na faɗin, "Eh, haka ne, kuna da gaskiya kuma kun yi daidai. Amma in dai ita da kanta ta yarda da kuskurenta kuma ta ba ku haƙuri, to please ku yafe mata mana." Miƙewa James sai ya ce, "Good night uncle, and please don't talk about mom to me again." Zuba masa ido Musharrif yayi a ransa yana faɗin, "Tabbas shedan ya ruɗi mahaifiyarku ta yi kuskure, amma bata cancanci hukunci mai tsauri haka ba, tunda har ta ba ku haƙuri kamata ya ku haƙura. Don uwa da 'ya'yanta sai Allah. Yanzu Allah ne kaɗai ya san irin raɗaɗin da take ji a zuciyarta na rashin amincewa da ita da kuka yi. Amma ina da tabbacin insha Allah kuka musulunta, imani ya ratsa ku, kuka san darajar iyaye da amfanin su, da izinin Allah za ku neme ta da kanku." Shi kuwa James tuni ya wuce bedroom ɗinsa ya bar Musharrif da zancen zuciyarsa. Gyara kwanciya shi ma Musharrif ya yi tare da rutsa idonsa yana son yin bacci. James dai ko da ya kwanta sai ya ji ya shiga damuwa kala biyu. Bacci ya ƙi zuwa masa abu na farko, yana jin like bai kyautata wa Musharrif ba. Na biyu kuma damuwa akan gobe za su yi taron su na 'yan ta'adda, kuma tabbas ya ga Romeo ya shirya yadda za a farmaki taron a system ɗinsa. Amma ba yadda zai yi, dole ya je taron nan. In ma ya mutu ko ya yi rai. Abin da ya fi sa a ran shi shine mutuwa zai yi, dan mawuyacin abu ne yaran Romeo su farmaki waje kuma ba su yi nasara akan aikin ba da kamar wuya. Ya san tsab sai sun kashe kowa da kowa. A ransa yake jin shi kenan zai rabu da 'yan uwansa kenan. Ya kasa bacci sai tunani yake, kamar yadda ya ga rana haka ya ga dare. Sai kusan ƙarfe 6 na safe sannan ya samu baccin wahala ya ɗauke sa. A fannin shi ma Romeo bai yi baccin ba. Ya kwanta yana ta tunanin yadda aikin zai kasance. Sai yi wa yaransa fatan nasara yake, duk da yana da ƙwarin gwiwa a kansu. Ya san sun samu horo. Bai taɓa tura su aiki ba su yi nasara ba. Sai dai babban damuwarsa ɗaya, ba tare da TGA za su tafi ba. Kasancewar TGA na kwance a gadon masu jinya, Daddy na duba sa. Wajen da ƙwarin nan suka harbe sa ya kumbura sosai. Abin da ya sai addu'a don Kuwa ko wando baya iya sawa. Yana kwance yana baje yana shan iska. Gashi ya ki tsaya a wani duba shi ma saboda daɗin azaba. Duk wannan Romeo bai sani ba, bai san cewa TGA ya ki tsaya a bashi kula da ya dace ba. Da tuni ya je da kansa ya danne sa ya bashi kula da kansa, sai dai bai sani ba. Kuma duk suna tsoron faɗa masa shi yasa. Shi kuma bai cika shiga harkan cikin gidan ba, kullum yana ɗaki. In dai ba kai ka neme sa ba, to shi baya neman kowa. Dan gara triplet nasa da kuma daɗi, idan ya wuni bai ji motsin su ba, yana kiransu a waya ya ji lafiyarsu. Haka dai shi ma ya kwana ido biyu ba bacci, yana ta tunanin yadda tafiyan yaran nasa zai kasance ba TGA. Wannan ne dalilin da yasa jiya da daddare ya kira James don ya duba masa jikin TGA din, sai kuma ya mance da me yasa ma ya kira James din. Shi yasa ya miƙe ya bar James zaune a wajen. Nigeria, Jelly. Yanzu ta dan fara sakewa da gidan, tana iya zama ita kaɗai, imma a bedroom ko a falo. Sai dai fa har yanzu bata wanka da kanta kuma bata cin abinci da kanta, sai dai Hajiya ta mata wannan duka. To masu sauraro, ina ganin za mu dakata sai idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku da na subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.